Ga labaran rana tare da ni Hafsat Ilyasu Dambo. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin jihar Kano ta ce daga yanzu kalima masallatan Juma'a na ƙarƙashin hukumar Hisba. Ƙungiyar makiyaya ta Allah ta buƙaci gudanar da wasu mutane da ke zargi da kashe wasu kiyaya biyu a Abeokuta a ranar Lahadin ta gabata. Daga ƙetare, shugaban Amurka ya gabatar da sabbin shirye-shiryen kafa ta cikin ƙasar. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai cikakkun su. Gwamnatin Kano ta bayyana ɗaukar dukkan limaman masallatan da ke jihar nan a matsayin ma'aikatan Hisba. Shugaban hukumar nan Kano, Sheikh Muhammad Harun Ibn Sina, ya bayyana haka azantawarsa da manema labarai. A cewar sa, tun da fari gwamnati ta ɗauki malaman masallatan a matsayin masu bayar da shawara ga hukumar domin faɗakar da al'umma. Ya ce batun ɗaukar limaman zai ƙara tabbatar da ayyukansu na hanyar mummunan aiki da umarni da kyakkyawa.
Da ta sa muka shigo da malamai, ai ba sabuwar hikima ba ce. Dama can malamai na Juma'a na ƙananan hukumomi, masallatai, dama suna cikin 'yan advisory na kowace ƙaramar hukuma dangane da Hisba. To sai ya zama mun yi la'akari malamai su ne iyaye, kuma malamai su ne masu faɗakarwa, su ne masu wa'azi, su ne masu kira, su ne masu nusarwa. In wani abu ya faru, nan take malam da ya hau kan mimbari za a ji ya ce, "Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza." To sai muka ga cewa ba za mu takaita abin ga iya su limamai na manyan masallatai ba. Sai muka ce dukkanin masallatan Juma'a a yanzu za su shigo su ma su ba da gudunmuwarsu. Don haka gaba ɗaya sama da kimanin malamai 2,000 da ke faɗin jihar Kano gaba ɗaya, dukkaninsu yanzu sun zama 'yan Hizba. Kuma dukkaninsu yanzu idan wani saƙo ya zo daga nan hukumar Hizba, kai tsaye za mu sanar da su, musamman irin abubuwa da suke ta faru. Hikima da ta sa muka
Sheikh Harun Ibn Sina ya yaba wa mataimakan da ya samu tare da bayyana su a matsayin waɗanda su taimaka wa hukumar wajen samun nasarori a ayyukan da ke yi.
Zai zo sai ka fi kowa rashin jin daɗi. To wannan ta sa gaskiya nake jin daɗi, kuma nake wa abokan aiki na, musamman mataimakana tun daga sama har ƙasa, godiya da fatan alkhairi, da jama'ar ma jihar Kano, domin da yawa ƙarfafa gwiwa, da yawa addu'o'i da suke hukumar Hizba, wallahi tana tasiri a aikinmu.
Shugaban ya yaba wa gwamna Abdullahi Umar Ganduje kan ƙoƙarin da ke da gudunmuwa ayyukan hukumar jihar Kano baki ɗaya. Jami'ar da kuma shugaban gajiyar karamar hukumar gudanar da taron ƙara juna sani ne da ta samar da hanyoyin sayar bayanai domin tabbatar da tsaro a yankin. A jabin za a yi taron, hakimin Fagge Muhammad Ado Bayero, babban sa da ya da akan da ta sallaka yankin, ya umarci daga tai masu unguwanni da su riƙa sanar da jami'an tsaro duk wanda ba su gamsu da shi ba domin daƙile munanan ayyuka tun kafin su faru. Taron samu halartar dukkan baturen 'yan sandan karamar hukumar da sauran takwarorinsu kamar na Civil Defense na wato DSS. A nan kuma mai martaba Sarkin Gaya Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir ya kai ziyara fadar mai sarkin Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Sani. Da yake jawabi a lokacin ziyarar, Sarkin Gaya Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir ya taɓo daɗaɗɗen tarihin dangantaka tsakanin masarautun guda biyu lokacin mulkin Turawa da fatan ɗorewarta. Ali Ibrahim ya sarki Gumel murna bisa shirin da aka gayar gwamnatin da shekarar 1980 su. Dan haka ya roƙe shi da ya bashi haɗin kai da goyon baya da kuma kyawawan shawarwari zai yi shugabanci misali ga al'ummar sa cikin nasara. Ya kuma addu'ar Allah ya kare al'ummar daga tashe-tashen hankula, satar mutane da bin kuɗin fansa da sauran laifuka, tare da addu'ar Allah ya ƙara sarki shekaru. Da yake mai da jawabi, mai martaba Sarki Alhaji Ahmad Muhammad Sani ya bayyana kusa sa ziyara. Tun a ranar Litinin jihar PC kuma gudanar da zaɓen da gwani kasance ta shugaban abin zaɓen baɗi. Wannan zaɓe dai ya gamu da tangarɗa bayan da aka samu rarrabuwar kai game da batun ɗantar maslaha da goyon baya mafi rinjaye PC, a rahoton wakilin mu Hafsat Nasir Umar.
Tun da fari da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Adamu ya ayyana shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na maslaha, wanda iya cewa hakan bai yi wa 'ya'yan jam'iyyar daɗi ba. Sai dai gabanin wannan taro kuma dai gwamnonin arewacin ƙasar nan na jam'iyyar APC suka gabatar wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sunayen mutane biyar da suke son a yi maslaha domin baiwa ɗaya daga cikinsu takara. Gwamnonin sun amince a zaɓi shugaban ƙasa daga yankin kudancin ƙasar nan kamar yadda suka yi yarjejeniya a baya. Bola Tinubu da mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da Kayode Fayemi na Ekiti da Rotimi Amaechi sai gwamnan Ebonyi Dave Umahi su ne mutane biyar da gwamnonin suke son a zaɓi. Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da Kayode Fayemi da Rotimi Amaechi da gwamnan Ebonyi Dave Umahi sai Bola Ahmed Tinubu.
Bola Ahmed Tinubu, Yemi Osinbajo, Kayode Fayemi, Rotimi Amaechi, Dave Umahi su ne mutane biyar da gwamnonin suke son a zaɓi zakaran gwajin dafi. A iya cewar
To da fatan za a gafarce mu kan wannan rahoto, za ku ji cikakken rahoton nan gaba kaɗan. Nan ma wani jigo a kwamiti na ƙasa da ke kula da ƙungiyoyin da ke goyon bayan Atiku Abubakar kamar Hamza Nasarawa ya ce da za a samu haɗin kai tsakanin takarar shugabancin ƙasar na a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, haka zai kawo ci gaban ƙasar ke buƙata musamman fannin haɗa ƙasar tattalin arziki. Wannan zuwa ne bayan wasu rahotanni suka fara ruwaito Atiku Abubakar na cewa akwai yiwuwar ya nemi sulhu da Kwankwaso da neman jaridun ƙasar nan ba su ruwaito wannan labari ba. Amma da ke zantawa da Premier Radio, Hamza Nasarawa ya ce yanzu haka ƙasa na buƙatar wanda ya san matsalolinta, kuma haɗa kai Sanata Kwankwaso zai tabbatar da nasarar dukkan su. Ga dai cikakkiyar tattaunawar Premier Radio da shi.
Ni na da yakinin cewa suna yi ne don ceto ƙasar nan daga halin da wannan gwamnati ta jefa ta a cikin gwamnatin APC. Idan suka haɗu, la shakka ƙasar nan za ta samu ci gaban da ya kamata. Kuma cin zaɓen zai zo cikin sauƙi domin duk wata ƙofa ta satar zaɓe za su rufe ta.
Kana ganin za a iya samun wannan haɗin kai ganin cewar suna da bambancin ra'ayi sosai a siyasa?
Shi ne na ce miki idan za a samu hakan abu ne mai matuƙar muhimmanci. To amma abin da zai sa a samu shine idan shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai haƙura da tashi buƙatar ta takara, domin shi da kanshi ya sani idan aka ba arewacin Najeriya babu abin da zai iya samu na ƙuri'a daga yankin kudancin ƙasar nan.
To idan magana take yi ta ana yi wa jama'a, baka ganin Atiku Abubakar din ba zai iya haƙura ya bar wa Sanata Kwankwaso ba?
Ai ki ce Atiku Abubakar ya bawa Kwankwaso, maganar nan ba ta taso ba. Dalili ko shine shi ya fi kowa magoya baya a sassa daban-daban na ƙasar nan, kuma shi ya fi kowane ɗan takara a cikin duk masu neman shugabancin ƙasar nan cancanta wajen haɗa kan ƙasar nan. A yanzu ba magana ake ma ta farfaɗo da tattalin arziki ba, abin da ya kamata kowane ɗan takara ya sa a gaba shine ya za a haɗa kan ƙasar, bayan haɗa kan ƙasar ya za a samar da ingantaccen tsaro, to sai kuma a dawo magana tattalin arziki.
Idan kana maganar haɗa kan ƙasa, ko a kwanakin baya wasu al'ummar yankin ƙasar nan sun koka kan yadda suka ga cewar kamar shi Alhaji Atiku Abubakar ɗin bai kyauta musu ba lokacin da ya wani jawabi kuma ya saurin janyewa, har suke cewa ya nuna bangaranci kuma ba za su mara masa baya a zaɓe mai zuwa ba. Baka ganin wannan batu na haɗa kai zai bashi matsala a zaɓen Allah ya kai mu?
Ba zai taɓa bashi matsala ba, wannan aiki ne na 'yan adawa yaɗawa da aka dinga yi. Atiku Abubakar mutum ne mara tsoro, mutum ne mai tsayawa akan abin da ya yarda da shi. Magana da aka ce yayi ya janye ba shi yayi ba, ya kuma hukunta wanda yayi.
Bari mu da ɓangaren APC, a jiya ne ta tsayar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda zai tsaya mata, kuma ganin cewar ita ce yanzu haka jam'iyya mai mulki a ƙasar nan. Ganin kanshi shi Atiku Abubakar din yayi takara kusan sau shida kuma bai samu nasara ba. Baka ganin babu wani abu da zai iya takawa a zaɓen na baɗi?
Ai wannan karan shine karan da ya fi kowanne sauƙin cin zaɓe ga Alhaji Atiku Abubakar. Duba da ma ita kanta wanda APC din ta tsaida, wannan shi kanshi zai zame mana advantage, zai zame mana wata fa'ida wajen cin zaɓen cikin sauƙi. Wannan babu wani ƙalubale.
To kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na saurafin mutane da ta uku bi shafin na Facebook, Twitter, Instagram, a Premier TV da FM. Tsohon mawa ne ce ya san da karɓi labaran na wani lokaci za ku kallon mu yanzu haka kai tsaye ta shafin Facebook. Jihar Steve ta wasan da ya mata ta lokacin ƙarin zaɓe a baya ya shafi ne ƙuri'a 1,500 babban zaɓen ƙasa da kuma ana raba Abuja inda ya doke a da ya doke a wuyar ƙarsa da layi da uku a bisa da ya wanda lauya ne kuma mai karɓar kaftan a lokaci yayi da ta kawo masu karɓe mulkin ƙasar nan. Tsohon gwamnati na ta daina barin zuwa fili kafin da shin dalilin kana wa da jihar Alwar tsomin sa ya shaida a wata sarwa da fitar ya jaddada rashin jin daɗi kan yadda ake tafiyar da jam'iyyar Isa ke tsohon nan wannan kun ya taɓa da magoya baya masu ruwa tsaki kafin yankin kuma jam'iyyar da za ta yi su adalci wajen sake gina ƙasa. Santa Adamu Aliero ya sauya shekara tare da su manyan jam'iyyar a Kebbi sama da 30 da suka hada da tsohon gwamnati Bisa Usman na samun ɗakin gari da Sanata ya Abdullahi tsohon mataimakin shugaban kwastam Hadmira. Akalla mutum 32 ne suka mutu sakamakon wani hari da 'yan bindiga suka kai karamar hukumar Kajuru da ke jihar Kaduna. Rahotanni sun ce 'yan bindiga sun kan ƙauyuka huɗu da marumar Kajuru da Bata. Da ka kai wa harin sun hada da unguwan Gamu, Noma, unguwan Sarki da Mai Kori. Mai unguwar Kufena Titus Dauda wanda ya tabbatar da lamarin ya ce mutum 32 suka tabbatar mutuwarsu. Baya ga kona gidaje da dama da 'yan bindigar suka yi. Ya ce 'yan bindigar suka kai harin Dogon Noma a safiyar Lahadi suka kashe mutane da dama, mafi yawa maza, sai suka nufi Gamu da Mai Kori inda suka ci gaba da kashe a tare da kona gidaje da dama.
Waɗanda sace jirgin ƙasa kan hanyar Kaduna zuwa Abuja sun musanta da ake cewa a jin da su. A yi labarin da nan 'yan bindiga suka kama ta kafafen sada zumunta har suna cewa mutanen da aka kama sun koma gida. Sai dai ɗaya cikin waɗanda aka sanya ce labarin ba shi tushen gaskiya. Mai magana yawun hukumar 'yan ƙasar Najeriya Mallam Ahmad Yakubu ya shaida muryar Amurka cewa mai game da sakin waɗanda aka kama ba. Har yanzu dai babu labari game da ci gaba da aikin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna tun bayan yunkurin ci gaba da aikin da ya yi da zanga-zangar 'yan uwan waɗanda aka sace a Kaduna. Ƙungiyar Fulani makiyaya ta Allah ya jihar Ogun ta buƙaci a gurfanar su mata huɗu da ake zargi da kashe wasu makiyaya biyu a Abeokuta, babban jihar da Lahadi. Ƙungiyar ta ce cikin waɗanda aka kashe akwai wata matar aure mai Ibrahim da wasu ɓata gari suka ƙona ranar 21 ga watan Mayu a garin Jotimbo da ke kusa da Shagamu Ogijo, wacce daga bisani ta rasa ranta bayan kai ta asibiti. Shugaban ƙungiyar a jihar, Ibrahim Abubakar De, a wata tattaunawa da Daily Trust ya ce ɗaukar mataki kan waɗanda suka yi wannan mummunan kisan ne kawai zai tabbatar da zaman lafiya a jihar. Ya buƙaci gwamnatin jihar kuma ya aton asibiti domin rage su waɗanda. Da ƙetare gaban Amurka Joe Biden ya gabatar da sabbin shirye-shirye da nufin ƙarfafa dangantaka da bunƙasa tattalin arziki a ƙasar. Biden ya ƙone gudana a Los Angeles cewa wannan shiri ƙunshi inganta fannin lafiya, samar da abinci, magance matsalar sauyin yanayi. Shugaban ya ce suna da damar zama tsintsiya maɗaurin ɗaya wajen cimma matsaya mai inganci da ɗaukar matakai domin inganta al'ummar ƙasar. Manufar shirin haɗin gwiwar shine rage tasirin China a yankin Latin Amurka. To ne kuma kawo lansa Salma da ku kafin su ya muhimman. Kun ji cewa gwamnatin jihar Kano ta ce daga yanzu dukkanin malaman limaman masallatan Juma'a a ƙarshen hukumar Hisba. Haka kuma kun ji ƙungiyar makiyaya ta Allah ta ɓaci a gurfanar da wasu mutane da ake zargi da kashe wasu makiyaya biyu a Abeokuta na Ladin gabata. Da tare kun ji shugaban Amurka ya gabatar da sabbin shirye da nufin ƙarfafa dangantaka da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Madadin editor ta ci labaran Aisha Ahmad Ismail da kuma Samir Anan Sada da ko ya su wani ci lafiya.